Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na huɗu na marubuci Shafi'u Dauda Giwa, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Mu'azzam bai saurare shi ba, saboda ya san Dumba bai san wainar da ake toyawa ba. Dumba ba wanda zai ɓoye wa duk wani sirrinsa ba ne, shi ne abokin taɓararsa a layin, inda suka saba raha, inda suka raba jiha kawai shi ne Dumba ba shi da komai, ga shi da tsabar zalamar tsiya. Idan ya zauna kullum ba shi da wani abokin gaba sai mai kuɗi. Duk wani mai tsaleliyar motar da ya zo wucewa ta gaban Dumba dole sai ya sha zagi. Amma idan ya ga mutum cikin tsumma to ya ga amininsa. Yanzun nan zai ja mutum su fara hira suna gulman masu arziki. Duk ka rabu da su, muna nan za mu cin masu, azzaluman banza macuta. Ai lokaci ne kawai, ba damuwa, duk su gama hawa manyan motocin, mu ma za mu hau namu. Farin cikin Dumba a duniya ɗaya ne, bai wuce ga wani shahararren mai kuɗi ya talauce ba. Idan yana bayar da labari, har buga ƙafa yake yana dariya, kuma duk yadda kuke da shi, in dai ka hau tsanin arziki to kun raba gari da Dumba. Duk a cikin masu kuɗin da ke a layinsu da Mu'azzam kawai suke abota, shi ɗin ma ba son shi yake yi ba har cikin zuciyarsa. Dalili biyu kawai ya sa yake abota da Mu'azzam. Na farko, duk layinsu babu ƙato irin shi sai Mu'azzam. Babu inda yake samun aron wandon da yake yi masa daidai sai a wajen Mu'azzam. Sannan kuma duk tsabar rowar Mu'azzam, in dai za su haɗu sai ya kawo na kashewa ya ba Dumba. In ban da waɗannan dalilan biyu, to da ba abin da zai haɗa Dumba da Mu'azzam. Amma yanzu abokai ne, duka su biyun luƙa-luƙan katti ne, kamar a fasa su su sace, kamar suna da zuciyar haɗama. Mu'azzam ya numfasa bayan ya tabbatar cewa matsala ta faru. In har baƙon Larai zai gudu, to me ya aikata? Kawai sata ya yi, kuma gwalagwalansa ya kwashe waɗanda ya ɓoye su a cikin bangon ɗakinsa. Larai, babu shakka Larai ta kashe shi, to amma ba ta nemi zaman lafiya ba. Dole ne ya nemo saurayin nata in dai yana cikin wannan duniyar bai isa ya mallaki waɗannan gwalagwalan ba. Ya sai kayan ɓarawo, dole ne ya dawo da su duk inda ya kai su. Mu'azzam ya ce da abokinsa kai tsaye, Dumba, ga ni nan zan yo kwana in dawo gida yanzu, na fasa zuwa Legas ɗin, ku jira ni, komai dare zan dawo, akwai taron da za mu yi, ka faɗa wa Jangul shi da Sisi Kwandem akwai zama, ga ni nan zuwa. Dumba wanda bai fahimci abin da Mu'azzam yake nufi ba ya ce da shi, na faɗa maka in dai don wannan rigimar ne, 'yan sanda sun zo sun kori mutane, ba wanda zai sake zuwa gidanku Mu'azzam, ka je kawai ba matsala. Mu'azzam ya ce da Dumba cikin kwaratsi, ni ba ruwana da rigimar da ake yi, su ƙona gidan ma idan sun ga za su iya babu ruwana, akwai abin da yake faruwa ne. Wannan saurayin da ka bani labarin ya zo gidanmu wajen Larai, ban yarda da shi ba, akwai abin da ya sata a ɗakina. Ina so ku taimake ni mu bi shi duk inda ya shiga mu kamo shi, ɓarawo ne, kada kowa ya je ko'ina, ka faɗa wa su Jangul da Sisi Kwandem an taɓa ni, an yi mana illa sosai, dole a sa mini hannu, akwai yaƙi ba ɗan ƙarami ba, kowa ya shirya kafin in zo. Dumba ya ce da shi, mu a shirye muke ko da yaushe Mu'azzam, ka zo muna jiranka, ko me ka ce a yi za a yi, in dai za ka saki cadas. Mu'azzam ya juyo da sauri ya kama hanyar dawowa, ya riƙa tsuga wa motar wuta babu ji babu gani, ya sa hannu ya share zufar da ta taru a goshinsa. Larai da masoyinta, dole ne su fito min da dukiyata, ko ma ina suka kai ta. Mu'azzam ya tabbatar wa kansa. Babu wanda ya yi magana a cikinsu tun kammala bayanin da Hajiya Maimuna ta yi, tana zaune a ɓangare ɗaya ita da Alhaji Madugu, Larai ita kaɗai a ɓangare ɗaya, sai DPO Rabe a ɓangaren da ƙofar falon take. Sun kai minti 20 a cikin falon suna magana a kan matsalar da ta faru. Bayan DPO ya saurari maganar Hajiya Maimuna, Zuwa can sai ya dubi Larai wacce har yanzu bata daina kuka ba ya tambaye ta, lokacin da kika kai shi ɗakin kawunki, ya faɗa miki cewar yau zai tafi ko kuwa me ya faɗa miki? Larai ta sunkuyar da kanta ta ce, ni bai ce min yau zai tafi ba, mun yi da shi sai ya gama rijista a makaranta ya samu ɗaki sannan zai koma. Alhaji Madugu ya daka mata tsawa a fusace, to wai in ban da shashanci da rashin hankali irin naki Larai, yaushe za ki yarda da mutumin da ba tare da shi kike ba? Dan kin san shi tun kuna yara, lallai ne ki san waɗansu ɗabi'un da yake yi yanzu. Wa ya sani ko sai da yaron ya tafi da shi, ga shi yanzu ya bar mu a cikin matsala. DPO ya ce, za mu yi bincike sosai, in dai har yana nan a cikin garin nan za mu kama shi nan ba da jimawa ba. Ai tun da an san shi, an san daga inda ya fito, komai zai zo da sauƙi. Za mu je har can Abuja mu nemi inda mahaifinsa yake, kada ka damu Alhaji. Hajiya Maimuna ta sake cewa, ni dama tun zuwan yaron nan bai yi mani ba, tun sanda Larai ta shigo da shi gidan nan na ji a raina sai ya jawo mana matsala. Yarinya ce ka ganta nan ba ta jin magana yallaɓai, ta kafe a kan yaron nan, na yi mata faɗan, na yi mata nasihar, amma ta ƙi ta gane abin da nake nuna mata. Alhaji Madugu ya juya kan Hajiya Maimuna, me yasa tuntuni da kika fahimci hakan baki sanar da ni ba? Da na san tana yin irin wannan iya shegen a nan gidan, ai da tuni na yi maganinta, shaiɗaniya. Ana magana tana sunkuyar da kai. Yallaɓai, ku tafi da ita can ofis ku ba ta kashin tsiya, gobe ma idan ya so ta je ta kuma jawo mana wani ɗan iskan har cikin gidana. DPO ya ce da su, duk yaran nan yanzu haka suke Alhaji, mu yi haƙuri yanzu tunda wannan shi ne karo na farko da ta yi kuskuren. Na san da a ce ta san yaron mai laifi ne, ba za ta yarda da shi ba. Yanzu ina son in shiga ɗakin da aka sauƙi yaron, ya kamata mu yi bincike a ciki, wataƙila ya bar wani abu da zai taimaka mana a wajen gano inda yake. Alhaji Madugu ya dubi Larai cikin fushi, ki je ki buɗe masa ɗakin ya gani. Larai ta share hawayen da ya zubo mata a kan fuskarta ta ce da mahaifinta, da mabuɗin ɗakin ya tafi bayan ya kulle ƙofar, kuma ba shauran wani mabuɗin, dama guda biyu ne, ɗayan yana wajen kawu Mu'azzam, shi kuma baya nan ya yi tafiya. DPO ya ce da su, dole ko a ɓalle ƙofar saboda muna da buƙatar mu yi bincike a ɗakin. Alhaji Madugu ya ce, in za ku iya ɓalle ƙofar ku ɓalle ta, ku yi duk binciken da za ku yi ba matsala. Ni dai fata na ku taimake ni a gano wa waɗannan mutane ɗansu don in fita daga zargi. DPO ya tashi cikin sauri ya koma waje ya samu jami'an tsaron da suka yi dafifi a wajen. Da zuwansa ya san wanda zai kira ya yi masa irin wannan aikin. DPO Rabe ya kira Sa'adu Ganganci wanda ba shi da igiya ko ɗaya har yanzu kurtu ne, amma a sakamakon jarumtakar shi da tsabar wauta da ƙarfi kamar ɗan doki, duk wani aikin gaggawa na musamman da ya taso, in dai DPO Rabe zai tura jami'an tsaro su je, to dole akwai Sa'adu Ganganci a cikinsu. Ɗan sandan ya baro inda 'yan uwansa suke ya samu shugabansa ya sara masa. DPO ya ce da shi ya bi shi ciki. Sa'adu Ganganci ya bi shi a baya suka hau saman benen, yanayinsa idan aka kwatanta shi da shugaban nasa kamar raƙumi ne yake bin ɗan maraƙi a baya. Sa'adu Ganganci murɗaɗɗen ƙato ne zabgege baƙi wanda ya taso a ƙauye. A shekarun baya kafin ya samu aikin ɗan sanda mahaukaci ne, bai taɓa shan inuwar sili ba, ko sunansa a da ba ya iya rubutawa. Har sanda ya samu wani hedimasta a ƙauyensu suka sa labule a bayan aji, hedimastan ya sayar masa da takardun firamare, ko zo in kashe ba ya ji. Da yake a lokacin shiga aikin ɗan sanda ba wuya, da aka je aikin tantancewa duk tambayar da aka yi masa bai san me ake cewa ba, hatta sunansa da aka ce ya rubuta kasawa ya yi. Jami'in tantancewa ya fara zarginsa ya ce ya tashi ya ba mutane wuri. Sa'adu ya tashi jiki ba ƙwari yana haɗe fuska. Har ya kusa fita daga babban ofishin tantancewar, sai jami'an tantancewar da ke a ofishin suka sake kallon shi. Sun tabbatar idan ya tafi an yi asarar namiji, matsalar shi kawai rashin ilimi. Kafin ya fita daga ofishin ne suka yi saurin haɗa baki suka kira shi suka ce ya dawo don kada ya ga abin kamar aikin banza ne, sai da suka ja masa kunne ya gargaɗe shi cewa lallai ya matsa ya iya karatu da rubutu, in ba haka ba ko ya fara aikin sai sun sa an kore shi. Aikin ɗan sanda ba na marasa ilimi ba ne.
Sa'adu Ganganci ya bayar da takardunsa waɗanda ya sako su a cikin leda, ba a jima ba ya wuce kwalejin horo ta 'yan sanda. Duk atisayen da ake yi bai taɓa faɗuwa ba. Dalilin ce masa Ganganci kuwa wannan ba ya rasa nasaba da halayensa. Duk wani abu mai haɗari da kowa yake jin tsoron yi, Sa'adu yana lale da zuwansa. A ƙauyensu tun a da can ya taɓa zama yaron motar ɗaukar kaya, wata doguwar akori-kura wacce kawunsa ya ɗora shi a kanta. Ya ce ya zama kiyateka a saboda direban yana cutarsa. Sun je wani gari sun yi lodin mutane fiye da 50, sun haye saman motar sun yi rimi, sai faɗa ya kaure a tsakanin direba da Sa'adu Ganganci. Direban ya jefo wa Sa'adu makullin motar ya ce ya tuƙa motar idan ya isa. A lokacin ko sitiyari bai taɓa dafawa ba, amma saboda ganganci ya shiga motar ya ja buhuhuna 43 da mutane 50 a saman kaya ya hau titi. Dole sai da motoci suka riƙa sauka ƙasa suna ba shi hanya. Mutanen da ke a saman motar suka ruɗe, waɗansu suna salati, wasu suna kuka, suna roƙon shi ya tsaya su sauka don girman Allah kada ya kashe su. A haka sai da Sa'adu Ganganci ya kai su har ƙauyen da za su sauka. Yana tsayawa mutane suka fara durowa, bai kashe kowa ba a cikin fasinjojin, kowa ya sauka da rai. Amma da aka duba an samu fiye da mutane 20 waɗanda suka yi fitsari a wando. Tun daga ranar motar ta dawo hannunsa. Watan shi ɗaya yana aiki da ita ya jefa ta a cikin rami. Da yake lokacin bai ɗauko kowa ba, shi kaɗai ya sha wuya. Motar ba ta ƙara amfani ba. Shi kuma bayan ya gama jinya sai ya koma sana'arsa ta gasa nama a ƙauyensu. Wani mai kuɗin noma a ƙauyen ya taɓa sayen sabon janareto, ya zo da shi wajen da Sa'adu ke sana'ar nama ya ce a tayar masa da shi a gwada masa ya gani. To fa. An tayar da janareton kenan sai mai janareton ya tafi gida zai yi wanka ya dawo. Tafiyarsa babu daɗewa wani mai gurmi ya zo ya fara yi wa Sa'adu kirari yana wasa shi. Sa'adu Ganganci ya kashe janareton ya ce ya ɗauka ya ba shi. Mai janareton yana cikin banɗaki yana wanka, ya shafe kansa da fuskarsa da sabulu fari fat da kumfa, ya ji mai gurmin yana godiya yana cewa Sa'adu ya ba mu janareto. Ai a haka bai wanke kansa ba ya sako babbar rigarsa ya fito waje da gudu, ya shawo kwana a ruɗe ya zo don ya ji kowane janareto Sa'adu ya bayar ake yi masa godiya. Tun kafin ya fito dama Sa'adu ya gudu ya kama gabansa. Alhajin ƙauyen nan ya samu mai gurmin har ya naɗa gammo za a ɗora masa sabon janareton a kan shi. Ya tsayar da shi ya ƙwace janaretonsa ya ce masa nasa ne ba na Sa'adu ba. Ajiya kawai ya kawo masa kafin ya shiga gida ya fito. Ya kawo ɗan ɗari ya ba mai gurmin ya ce ya yi haƙuri, Sa'adu ba shi da hankali. Sannan kuma ko da Sa'adu ya zama ɗan sanda, wautarsa ba ta ragu ba. Idan aka zo da masu laifi aka sa su a sel, da ya zo zai ce a sa shi a ciki a ƙulle shi, yana so ya wasa jininsa. Sa'adu Ganganci ya sha ya yi bugi in buga da manyan masu laifi 'yan ta'adda da ake kawowa police station. Idan aka buɗe sel ɗin ana zaton za a ga sun yi masa lahani, maimakon haka sai dai a samu masu laifin a kwakkwance suna ta juye-juye kamar tsutsotsin da aka daddatsa, wani ya karye wani kuma ya kasa zama. Sa'adu har so yake yi lokacin zaɓe ya zo, ya fi son a tura shi mazaɓar da tsagerun matasa suke, waɗanda suke satar akwati su ruga. Idan aka fara rigima za a sace akwati, da zarar Sa'adu ya ɗauke shi ya rungume a jikinsa, to in duk mutanen da ke a wajen za su taran masa, dole sai an kai akwatin lafiya. Ba a son Sa'adu yana kamo masu laifi, saboda wani laifinsa bai kai ya kawo ba. Idan ya kamo hannun mai laifi suka tafi ofis, da an je kafin a fara yin komai dole ne sai an nemo mai ɗauri ya ɗora karayar da ke a hannun mai laifin. Don kuwa duk wanda Sa'adu Ganganci ya riƙa to dole ne ya karya shi ba tare da ya san ya yi ba. Idan ya yi halin wauta ba ya son ana faɗa a gabansa, shi a ganinsa komai daidai yake yi, ba shi da laifin komai, kawai an raina shi ne ake damunsa da surutu. Jarumtakar Sa'adu Ganganci tana burge DPO Rabe, yana son duk inda za shi ya zamo Sa'adu yana bayansa. Ba shi da wani matsayi a sashen aiki, ba shi da ilimi, bai san doka ba, Amma ya ƙware wajen aikin ƙarfi. In dai za a kamo mai laifi komai hatsabibancinsa, da an haɗa Sa'adu Ganganci da shi, to dole ne ya yi saranda. Sa'adu ya san yanzu da DPO ya samu umarnin a ɓalle ƙofar ɗakin Mu'azzam a duba a gani ko Najib ya mance da wani abu wanda za a yi amfani da shi a gano inda ya shiga, sai ya tabbatar Sa'adu Ganganci ne kawai zai yi masa wannan aikin hankali kwance ba ƙorafi, ba maganar nemo kayan aiki. Da zuwansa ƙofar ɗakin Mu'azzam wanda yake a kulle, faffaɗan ƙwan wutar da ke a gashin ƙofar ɗakin ya haske, haske ya gauraye ko'ina wajen. Ya juyo ya ce da Sa'adu Ganganci, "Ina son a buɗe mini wannan ƙofar." Sa'adu, ya za a yi ne? Ba mu zo da kayan aiki ba. Sa'adu Ganganci ya ce da shugabansa, "Akwai kayan aiki ranka ya daɗe, yanzun nan za a buɗe ta." Sa'adu yana gama faɗa ya ja da baya kamar ragon da zai yi karo, ya rugo a guje ya gwara kansa da hannunsa a jikin ƙofar kwaɗon da ke a jikin ƙofar ya fashe. Ƙofar ta karye suka rubta ciki tare da Sa'adu Ganganci. Sa'adu ya tashi ya bar ƙofar a karye tare da nasa raunin. Bai damu da nasa raunin ba wanda ya yi a hannunsa. DPO ya sa kai ya shiga cikin ɗakin wanda yake tarwai da haske kamar rana. Bai jinjina wa Sa'adu a kan ƙoƙarin da ya yi ba, don kuwa ya saba ganin wautarsa ba sau ɗaya ko sau biyu ba. Shi ne fa ake fashi a wani gida kusa da police station, ya ce a bar shi ya je shi kaɗai baya son wani ya taimake shi. Saboda a yi maganinsa aka bar shi ya tafi a ƙasa, ba a san yadda ya gwagwarmayarsa da 'yan fashin ba, ya dai harbi mutum uku a cikinsu, 'yan uwansu suka sa su a mota suka gudu, shi kaɗai ɗin ya fasa su kamar yadda ya sha alwashi. Don haka Sa'adu yana da fada a wajen DPO, shi kaɗai ne yake yin abin da ya ga dama a kwana lafiya, sai dai a zage shi don kada ya ga kamar ana wasa da shi ya riƙa kawo reni, amma babu wanda DPO yake so sama da shi a ma'aikatansa. DPO Rabe yana shiga ɗakin Mu'azzam saboda daɗewarsa yana aiki ya ce da Sa'adu, "Na ji warin gawa a ɗakin nan Sa'adu, zo ka shiga ka duba ko ina ka fito da ita inda aka ɓoye ta." Sa'adu Ganganci ya shigo cikin ɗakin ya wuce. DPO Rabe ya fara janye ɗirka-ɗirkan kujerun da ke zagaye da falon yana dubawa kamar mai neman mushen ɓera. A sannan ne DPO Rabe ya kai ganinsa wajen simintin da ke a tarwatse, ya ƙarasa daidai inda Mu'azzam ya fasa ramin da ya yi a cikin bango. Wannan shi ya yi saurin jan hankalin DPO Rabe, ya matsa wajen ya yi nazarin baragusan simintin da ya zubo daga jikin bangon, ya sa hannu ya ɗauki ɗaya ya ji akwai danshi-danshi, wanda hakan ke nuna cewa ba a daɗe da yin simintin ba. Ya ɗaga kanshi sama ya dubi hoton da aka maƙala aka rufe ramin da ke jikin bangon kafin ya miƙe ya sa hannu ya ciro hoton ne Sa'adu Ganganci ya shiga ɗakin baccin Mu'azzam saboda ya duba ko'ina a falon. Bayan DPO ya ciro hoton ne ya yi ido biyu da abin da ke jikin bangon, baya buƙatar tsayawa ɓata lokacin duba ramin a karo na biyu, ya san dai da tsiya aka gina ramin kuma akwai abin da aka ɓoye a ciki. Ya sa hannunsa a ciki ya laluɓa bai ji komai ba, ya san dama da wahala ya samu wani abu a ciki, don kuwa ga alama an cire wani abu da ake so a ciki, shi ya sa ba a mayar da simintin an rufe ramin ba. Tabbas akwai wani abu da aka ajiye mai muhimmanci a ciki, sannan aka cire shi daga baya. Lokacin da DPO Rabe ke yin wannan tunanin ne ya ji Sa'adu Ganganci ya ce daga cikin ɗakin, "Wani yaro ne aka kashe, ga shi nan a cikin loka." DPO ya bar inda ramin yake ya shiga ɗakin baccin ya samu Sa'adu ya buɗe lokar zuba kayan, gawar Ashiru ta faɗo waje kamar dama jira take yi a buɗe lokar. Kallo ɗaya jami'an tsaron suka yi wa yaron, DPO ya tabbatar shi ne yaron da ake rigima a kansa, ana cewa baƙon da ya zo ne ya sace shi. Ba sace shi ya yi ba, kashe shi ya yi ya ɓoye gawar don kada asirin shi ya tonu da wuri. In har ba Najib ne ya kashe wannan yaron ba, ba dalilin da zai sa ya zo ya ɓoye shi a cikin loka ya ɗauki jakarsa ya gudu ba tare da ya yi wa ko da masoyiyarsa bankwana ba wacce ta kawo shi gidan. Ya yi shiru ya wasa ƙwaƙwalwarsa yana harhaɗa abubuwan da ke a tarwatse na binciken da suke yi. Masoyiya ta zo da baƙonta har cikin gidansu. Baƙon ya zo ne zai yi karatu a garin. Masoyin ya gudu ba a san inda ya nufa ba. An tsinci gawar wani yaro a ɗakin da aka sauke shi. An gan shi tare da yaron da yamma. Akwai wani rami da aka fasa a ɗakin aka ciro wani abu aka tafi da shi.
DPO Rabe ya yi ajiyar zuciya. Babu inda wannan al'amari yake nufi sai abu ɗaya kawai. Baƙon ya kashe yaron ne saboda tsoron kada ya tona masa asiri kan wani abu wanda yaron ne kaɗai ya sani. Ba zai yiwu saurayin ya zo garin da niyyar zai yi karatu kuma ya aikata wani laifi mai girma kamar kisan kai ba. Dole akwai wani babban dalili a gidan babban mai kuɗi irin Alhaji Madugu. Me zai sa wani baƙo ya yi kisan kai in har ba wata gagarumar dukiya ya sata ba? Yadda abubuwan suka nuna, lallai sun fi kama da hakan. DPO ya ɗan yi yaƙe a maƙare wanda ya yi murmushi ya sosa girar idonsa wacce ta koɗe ba shauran gashi. Jajayen idanunsa waɗanda ke a cikin kwarmi suka mayar da shi tunku a cikin mutane. Shekarun shi 27 yana wannan aiki, tun daga kurtu ya fara aikin ɗan sanda. A tsawon waɗannan shekarun babu abin da bai gani ba na laifi. Da ya ga laifi zai ji warinsa ko daga nesa ne. Duk wata bita da ƙulli da almundahana da mai laifi zai yi, in har DPO Rabe zai zo ya gani, to a tashi ɗaya zai kaɓo jirgin mai laifi ya fahimci abin da ya faru. Yanzu kam ya gano akwai cutar da Najib ya yi a cikin gidan, kuma ko ma me ya ɗauka to a cikin ramin nan ya ciro shi. In har mutum zai yi kisan kai akan wata dukiya, to lallai ba ƙaramar dukiya ba ce. Saboda haka ya zama dole su gano inda Najib yake, ko ba don laifin da ya aikata na kisan kai ba, ko don satar da ya yi, dole su gano shi su amso dukiyar, bai isa ya gudu da ita ba. Abin da ya ɗaure wa DPO Rabe kansa a wannan rikicin shine ta yaya Alhaji Madugu zai ajiye wata dukiya a ɗakin wani yaron ƙanin matarsa Hajiya Maimuna. Shi kansa Alhaji Madugu bai san da dukiyar ba, kuma shi ma Mu'azzam da yake kwana a ɗakin, in har yana da gaskiya, me zai kai shi ɓula rami a jikin bango ya ɓoye wata dukiya? Shi ma ba kayansa ba ne. Don haka za su nemo Najib, shi zai yi musu bayani mai kyau akan abin da ya sata. Wa ya sani ko lokacin da DPO yake jira ne ya zo? Shaura shekara ɗaya ya yi ritaya. Har yanzu in ban da motarsa guda ɗaya Carina 11, ba wani abu ƙwaƙƙwara da ya mallaka wanda za a nuna ya taɓa wanda za a nuna. Ya taɓa mallakar gida nasa na kansa, tsautsayi ya sa ya auri wata yarinya 'yar ƙabilar Ibra, wata tsohuwar 'yar duniya, sai da ta tabbatar ta sai da komai nasa in ban da albashinsa da yake jira na wata-wata, ba shi da shauran komai, sai ta tsallake ta rabu da shi. Tun wannan karyewar da ya yi har yanzu bai murmure ba, yanzu haka yana tare da wata bayarabiya ce. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shari'u Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.